الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Dear brothers and sisters in Islam, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Today, 29th day of March, 2025 AD, equivalent to 29th day of Ramadan, 1446 after the hijrah of our most noble leader, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, brings us to the end of 14 1446 Ramadan fast. Today, the 29th day of Ramadan, we received reports from various Muslim leaders and organizations such as Shehu of Borno, Emir of Dutse, Emir of Argungu, Emir of Maru, Emir of Daura, and Emir of Zazzau, and also the leadership of the Jibwis in Jos, of the confirmation of the sighting of the new moon of Shawwal 1446 after the hijrah of our most noble leader. Therefore, tomorrow, 30th March 2025, makes it first Shawwal 1446 after Hijrah, and also the Eid al-Fitr Day. May Allah subhanahu wa ta'ala, His infinite mercy and blessings, grant us all the privileges He offered His creations, His servants who worshipped Him fervently in the month of Ramadan. May He grant us Al-Jannah Firdaus without Hisab. And we continue to pray for all our leaders, both at the federal, state, and local government levels, for Almighty Allah to guide them aright, to strengthen them to work for our dear country, Nigeria. And as we prayed for them during the month of Ramadan, may Allah accept our honorable prayers for them to become better leaders in this our great country. We also urge all Muslims, wherever we are, to continue to live in peace with one another, continue to pray for our leaders, continue to be the best you can be for all the creations of Almighty Allah that He put us together in this blessed country, Nigeria. As we witness the month of Ramadan that have come and gone today, may He in His infinite mercy grant us many, many more years of witnessing many, many months of Ramadan. Continue to worship Him in the best way possible. He grant us all our wishes. May He bring peace and stability to our great country, Nigeria. May our leaders fear Almighty Allah always and serve Him through serving our people. May we continue to live in peace with one another. I wish you the best of Eid tomorrow. And I say Eid Mubarak to all our dear Nigerians. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. ‘Yan uwanmu jama'ar musulmi, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau ranar Asabar 29 ga watan Maris, wanda ya daidai da 29 ga watan Ramadan, ya kawo ƙarshen azumin watan Ramadan da muka azumta kwana 29 da suka wuce. Mun samu tabbas da labaruka daga shugabannin addinin Musulunci da ƙungiyoyi masu Shehun Borno, Sarkin Kabin Argungu, Sarkin Zazzau, Sarkin Dutse, Sarkin Maru, Sarkin Daura da Shehun Borno da sauran shugabanni ta ƙungiyar Izala Jos da sauran jama'a baki ɗaya ta gaya man tabbas ɗin ganin watan Ramadan ya ƙare yau. Mun ga watan Shawwal, alhamdulillah, gobe ya zama 1 ga watan Shawwal shekara ta 1446 insha Allahu, kuma ta zama ranar sallah ƙarama. Muna ƙara kira ga al'ummar musulmi su gaba da dagiya wajen addu'o'i ga shugabanninmu, musamman shugaban ƙasa da gwamnoninmu da shugabannin ƙananan hukumomi da sauran shugaban da Allah ya ba mu, domin su ƙara dagewa su yi mana shugabanci na adalci, mai adalci, mai ɗorewa, domin mu samu walwala, mu samu ci gaba, mu samu zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya. Mu ƙara dagewa wajen addu'o'i don mu samu zaman lafiya a Najeriya. Mu ƙara hankuri da jama'a da sauran al'ummanmu, mu zauna lafiya da juna, mu san cewa Allah ya haɗa mu, wa shi kaɗai zai iya raba mu. Ci gaba da haƙuri da juna, mu ci gaba da taimaka ma juna gwargwadon ƙarfinmu a koyaushe, ci gaba da yi ma shugabanninmu addu'o'i a koyaushe domin Allah subhanahu wa ta'ala ya gyara su don mu samu walwala, samu zaman lafiya a jihohinmu a ƙasarmu Najeriya. Muna ƙarin Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana ƙarshen wannan azumi na wannan wata mai albarka mai alfarma, ba mu shekaru masu yawa nan gaba cikin ƙoshin lafiya, mu ci gaba da bauta masa gwargwadon ƙarfinmu, gwargwadon yadda aka umarce mu a cikin addinin Musulunci. Muna ƙara muku barka da ganin an yi wannan azumi lafiya, an gama shi lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu cikakken lada da yake ba bayinsa da suka azumci wannan wata mai albarka, ya samu aljanna firdausi ba tare da hisabi ba. Muna ƙara gode ma duk malamanmu da sauran jama'a da suka yi ayyuka daban-daban na faɗakarwa, na ilmantarwa addinin Musulunci a wannan wata mai albarka. Muna muku barka da sallah. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.